Sunana Victor Matthias, ga takaitattun labarun Channels na yau 20 ga watan Maris ɗin shekarar 2020. Ma'aikatar ilimi ta tarayya ta ba da umarnin gaggauta rufe ilahirin makarantun firamare da na sakandare da ma na gaba da sakandare da ke faɗin ƙasar nan. A cewar babban sakatare a ma'aikatar ilimin Mr. Sonny Echono, umarnin ya biyo bayan barkewar annobar coronavirus a ƙasar nan, kuma wani ɓangare ne na matakan da ake ɗauka domin daƙile yaduwarta. Haka kuma majalisar dattawa ta dakatar da dukkanin tarurrukan sauraron ra'ayoyin jama'a tun daga ranar Talata 24 ga watan Maris da muke ciki har abin da hali ya yi. A jawabinsa a yayin zaman majalisar na ranar Alhamis, shugabanta Ahmad Lawan ya ce majalisar dattawan za ta dakatar da ziyarar ɗalibai zuwa ginin majalisar ƙasa tare da rufe zauren zaman 'yan kallo har sai illa masha Allahu. Har yanzu dai muna kan batun annobar corona, inda ƙungiyar Kiristocin Najeriya CAN ta umarci majami'un da ke faɗar ƙasar nan da su ware ranakun Lahadi 22 da 29 ga watan Maris da muke ciki domin gudanar da addu'o'in neman tsaro daga annobar corona a nan Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Shugaban ƙungiyar Reverend Samson Ayokunle ya kuma shawarci majami'un da su kiyaye ka'idojin yaƙi da annobar ta COVID-19 a dukkanin tarurrukansu a yayin da suke ƙara sakankancewar Ubangiji zai ba da nasara a yaƙin da ake yi da annobar. Daga ƙetare kuma, Firayim Minister Birtaniya Boris Johnson ya ce nan da makonni 12 ƙasarsa za ta iya shawo kan annobar corona. A jawabinsa yayin taron manema labarai na kullum-kullum, Prime Minister ya shawarci al'umma da su kaucewa mu'amala da juna. Daga fagen wasanni, an tsawaita dakatarwa da aka yi wa wasannin ƙwallon kafar Ingila har zuwa ranar 30 ga watan Afrilu mai kamawa. An yanke shawarar tsawaitarwar ne bayan da hukumomin shirya gasar Firmiya da na ƙwallon kafar Ingila suka gana akan annobar da ake ciki a Alhamis ɗin da ta gabata. Takaitattun labarin kenan, ni ne naku Victor Matthias.